Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, afwan, ɗazu ina ta ƙoƙarin in yi ɗan yi bidiyo akan wani analysis da na tura na mana. To wasu uzurori ne suka ɗan tsayar da ni na sha'ani na bukunkuna haka. To insha Allah, kamar yadda ɗazu na yi ta ƙoƙari in samu in yi bidiyo amma lokaci bai bar ni ba. To yanzu insha Allah zan yi bayani akan wannan analysis da na tura na mana na jiya kenan. To insha Allah kamar haka. Idan muka duba wannan analysis na mana, wani switching ɗin wayan zuwa yawwa. Gashi kamar haka, kamar yadda muka yi analysis ɗin shi jiya. Idan aka duba mana a one hour time frame, muka sa trend line ɗinmu nan, mun samu first touch, mun samu second touch. To abin da nake son a gane shine idan market yana tafiya downtrend, yana tafiya downtrend haka, yana tafiya downtrend, to idan ka ja mai trend line ɗinka a nan wuraren, ka samu first touch a nan, ka samu second touch a nan, ka samu third touch a nan. Lokacin da market ɗin nan ya zo nan, idan ya yi breaking ɗin shi zuwa sama, in dai ya yi breaking ɗin shi, to market ɗin zai canja direction daga downtrend zuwa uptrend. To kar ka sake kai buying ɗin shi, zai dawo ya zo ya retest, ya zo ya taɓa wannan trend line ɗin. In ya taɓa trend line ɗin nan, a lokacin kake da opportunity da za ka yi buying ɗin wannan market ɗin. Idan muka duba za mu ganin muna da inverse head and shoulder. To wannan karatu ne mai wannan dai sosai. Inverse head and shoulder. In muka duba za mu ga nan wuraren muna da left shoulder, nan zai dawo wanda zai dawo ya yi, nan muna da head wannan kenan, nan muna da left shoulder, zai dawo creating ɗin right shoulder shine nan wuraren. Da ya dawo nan ne kai kuma za ka yi buying ɗin shi. Buying ɗin da za ka yi mai, idan kai buying ɗin shi, tunda ya zo ya respecting ɗin wannan wuraren, wannan wurin ya zo ya respecting ɗin wannan wurin, to tafiyan da zai yi sama sai ka ja mai horizontal line a wannan wurin. To in kai buying ɗin shi daga nan, za ka yi sa target ɗinka daidai nan. Traders kenan waɗanda suke trading na crypto. Eh, sai ka ko forex ma duk ɗaya ne, sai ka sa target ɗinka a wannan wuraren. In ya zo nan wuraren sai ka fita. In kuma ba trader ba ne, dama holding kake yi, ka san yadda za ka yi mai, ka san holding kake yi, ka san iya adadin kwanaki ko shekara da ka wannan. A lokacin da na tura trading signal ɗin mana, mun samu first touch a nan, mun samu second touch a nan, muka samu third touch a wannan wuraren kamar haka. Idan muka duba kamar yadda na yi bayani akan, sai muka samu third touch a wannan wuraren. To lokacin da market ɗin ya gangaro ƙasa, dama mun ce zai zo ya taɓa wannan wurin, wannan trend line ɗin nan zai zo ya taɓa. Idan ya taɓa, kasuwar za ta koma ta ci gaba da tafiyanta sama. To gashi nan mun samu ya zo ya taɓa, da ya zo ya taɓa sai kasuwar ta zo ta koma sama daga wannan wuraren. Shi yasa kar ka siye buying ɗin market daga nan ko kuma daga wani wuri idan baka samu correct place da ya kamata ka zo ka yi buying ɗin market ba. Za ka iya siya buying ɗin market, ka ga ya dawo yana ta tafiya a negative maimakon ya dinga tafiya positive. To duk irin hakan yana faruwa idan baka analysis ɗin pair ba, to kar ka yi ƙoƙarin shigan shi haka. To idan muka duba a nan, market ɗin ya riga ya yi breaking. Idan muka yi zooming ɗin shi, market ɗin ya riga ya yi breaking ɗin trend line ɗinmu nan wuraren. To me ya kamata mu jira? Ya kamata market ɗin mu jira shi ya zo ya retest kamar yadda ya zo nan ya yi retest ɗin shi. To inda ya yi retest ɗin, daidai nan ɗin ya kamata kai buying ɗin shi lokacin da ya zo ya yi retest a wannan wuraren. In kai buying ɗin shi daga nan wuraren, kaga lokacin da ya kawo nan kana da profit ɗinka. Lokacin da ya dawo kana da profit ɗinka. To me yasa ya dawo wannan? Me yasa daga wurin ya fara dawowa ƙasa? Idan muka ja mai horizontal line, idan muka ja mai horizontal line, sorry, Horizontal line a nan wuraren, daidai inda ya kawo, daidai inda ya zo, sai mu ga me yasa ya zo ya kawo, ya zo wuraren ya tsaya. Kamar yadda muka gani a nan, idan muka duba za mu ga is a strong resistance, na resistance ne nan ya zo ya yi wannan ɗaya resistance a wannan wuraren. Muna da first resistance, muna da second resistance, muna da third resistance. Idan kana kallon market ɗin a lokacin da ya zo wannan wuraren, sai ka fita. To me inda ya dawo ɗin nan, ina zai kawo kafin ya koma ya ci gaba da tafiyan shi sama? In muka duba za mu ga inda ya kawo ɗin nan, wannan wurin da yake a yanzu haka is a support, is a support. Amma idan muka mayar da shi, let's say, 30 minute time frame, zai nuna mana 30 minute time frame zai nuna mana wannan wuraren fa is a support area kamar haka. Idan muka duba a daidai wannan wurin, za mu ga muka yi zooming ɗin shi, za mu ga a inda yake yana kan support ne, yana kan support ne. Idan muka duba za mu ga nan muna da resistance a nan, muna da resistance a nan, nan wuraren. Sai muka zo sai ya je breaking ɗin shi. To abinda nake sa a gane, idan ka ja mu market support da resistance, support and resistance, idan market ya je ya dawo, ya koma ya dawo, idan ya yi breaking ɗin support ɗinka, to ba za ka yi buying ɗin market ɗin a daidai wannan lokacin ba, sai ya dawo ya yi retest. Kaga ya dawo ya yi retest kenan. To nan ne kake da good opportunity da za ka yi buying ɗin shi. Ba wai kai buying ɗin shi daga lokacin da ya breaking ba, zai fara dawowa da kai ƙasa, kai kuma za ka ga kana cikin negative ne. Eh, za ka ga kana cikin negative ne. Hakan kuma zai baka irin tsoro haka, ka ce kai maki wannan kasuwar tana tafiya ƙasa, an shiga dip haka. To duk ire-iren abubuwan da ke faruwa kenan. Da kwai inda kasuwa in ta kai dole sai ta juya, dole sai ta juya ta yi ƙasa. Eh, kamar inda yake a nan ɗin nan, in muka duba za mu ga resistance ne a nan. Za mu iya cewa mutum zai iya yin buying ɗin shi a daidai wannan lokaci kafin. In kuma muka ce za mu ɗauko kuma wani analysis ne, still za mu ƙara ja mai trend line, za mu ga to da gwai inda yake ƙoƙarin ya kai kuma kafin ya dawo ya ci gaba da tafiyan shi sama. Let's say bari mu ce daga nan mun ja mai trend line. In muka ja mai trend line daga nan, to a 30 minute time frame kenan. Already screen ɗin wayan ne yayi wannan. A 30 minute time frame kenan. To za mu ga mun samu first touch a nan, muna da second touch a nan, muna expecting ɗin ya zo daidai nan wuraren kafin ya koma ya ci gaba da tafiya. Amma no matter how, kamar inda yake a nan wuraren nan is a strong place, is a strong place da wuya ya breaking ɗin wannan wuraren ya ci gaba da tafiya. In kuma ya breaking ɗin shi, dama kana expecting ɗin shi ya kawo wannan wurin, daga wannan wurin sama zai nufa. To analysis ɗin mana kenan. Insha Allah ina muku fata alkhairi.